حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsaronsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa Allah yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki, ya ce: Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a. Allah ya ce: Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuka yadda za ku bauta wa Allah shi kaɗai bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: Idza nudiya lis-salati, idan aka yi kiran sallah, min yawmil jumu'a, a yinin ranar juma'a, kiran sallar juma'a. Allah ya ce: Fas'au ila zikirillah, to ku bar duk abin da kuke, ku yi gaggawa ku tafi zuwa ga sallar juma'a. Wa zarul bai'a, ku bar ciniki, ku bar wato ainihin siye da siyarwa, wa ma siwahu, da abin da ba shi ba. Allah ya ambaci wa zarul bai'a, ku bar siye da siyarwa, saboda shine abin da ya fi shagaltar da mutane a cikin rayuwarsu. Ba don ana nufin mutum in an yi kiran sallar juma'a zai iya daina siye da siyarwa, ya ƙi tahowa masallaci, ya tafi yana wani abun kuma da ba siye da siyarwa ba. Ko meye ka bar shi. An ce ka bar albai'a ne, wato ainihin siye, saboda shine abin da ya fi jan hankalin mutane ya hana su tahowa masallaci. Allah ya ce: Wa zarul bai'a, ku bar wato ainihin siyarwa, wanda in dai za a siyar to dole za a siya. Allah ya ce: Zalikum khairul lakum, wannan shine yafi muku alkhairi, in kuntum ta'lamun, in dai fa kuna fahimta, in ku masu ilimi ne na fahimtar Allah da addinin Allah. Wannan aya ta sa malaman fiqhu suke tattaunawa, wai yaya hukuncin an yi kiran sallar juma'a, mutum bai bar siya da siyarwa ba, ya tsaya suka ƙulla wani ciniki shi da wani, wai wannan cinikin yayi? Wai yaya za a yi da wannan ciniki, tunda ko Allah ya ce: Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'? Wannan aya tana wajabta wa duk wanda ya imani na gaskiya, in aka yi kiran sallah ranar juma'a, lallai ya bar abin da yake, ya taho wato ainihin masallaci. Imam Bukhari da Muslim ko sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Nahnul akhiruna as-sabiquna yawmal qiyama, mu ne al'ummatai na ƙarshe a duniyar nan, kuma mu ne na farko a lahira. Mu Allah ya aiko wa annabin ƙarshe, daga mu babu wata al'umma kuma da za a turo mata da wani annabi manzo. Mu ne na ƙarshe, daga mu za a tashi alƙiyama. Amma in aka zo lahira kuma, mu ne na ɗaya, mu za a fara yi wa hisabi, mu za mu fara shiga aljanna, mu Allah zai fara saurara, saboda za mu ci darajar manzon da aka turo mana sallallahu alaihi wasallam. Yawmal qiyamati, a ranar alƙiyama. Manzon Allah ice: Bai da annahum utul kitaba min qablina, duk da cewa kuwa su sauran al'ummatan Yahudu da Nasara an ba su littafi, Attaura da Injila, tun kafin mu a ba mu Qur'ani. Sai da aka fara turo musu da manzanni kafin mu a turo mana.
Thumma hadha yawmuhum alladhi furida alaihim. Annabi ya ce sannan kuma wannan yini na ranar Juma'a shine yinin da aka wajabta musu bauta, aka wajabta musu su riƙe shi a matsayin idi na sati-sati, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce fakhtalafu fihi, sai suka dinga saɓani a ciki, suna musu, suka shigo da bid'o'i, suka ƙi tsayuwa akan abin da manzanninsu suka zo da shi. Annabi ya ce fahadanallahu, sai mu kuma Allah ya shiryar da mu. Ice fannasu lana fihi taba'un. Duk waɗanda ba mu ba, dangane da yinin ranar Juma'a, sai suka kama wasu kwanaki wanda suke zuwa bayan mu. Shine annabi ya ce fannasu lana fihi taba'un. Annabi ya ce al-yahudu gadan, su Yahudawa sai suka riƙi gobe. Yaushe ne gobe? Asabar. Sai ya ce wan nasara ba'da gadin, su kuma nasara sai suka riƙi bayan gobe, jibi kenan. Yaushe kenan? Ranar Lahadi. Amma ranakun da ranar da annabi ya nemi su bauta mar a ciki, su riƙe ta a matsayin idi, ita ce wannan yinin. Kuma sun riga mu zuwa, amma Allah bai datar da su ba. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Ba kai kake shirye da wanda kaga dama ba, Allah ke shirye da wanda ya ga dama. Kaga da Allah bai ga damar ya shiryar da su su dace da Juma'a ba, mu sai Allah ya shiryar da mu muka dace da Juma'a. Wannan kuma wato ainihin ni'ima ce mai girma. Wannan kuma yana nuna mana girman wannan yini din. Hadisi ya tabbata a Musnad da kuma wato ainihin Sunan ta hanyar Ausu bin Aus, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'a." Tabbas mafificiyar rana a cikin kwanakin ku shine yinin Juma'a. Fihi khuliqa Adam, a wannan yini ne Allah ya halicci kakanku annabi Adam da hannunsa. Wa fihi qubida, a wannan yini aka karɓi ran annabi Adam. Wa fihi nafkhatu, a yinin ranar Juma'a ne za a busa ƙaho. Wa fihi saqatu, a yinin ranar Juma'a ne za a tashi alƙiyama. Annabi ya ce: "Fa aksiru alayya min salati fihi", ku yawaita yi mini salati a cikin wato ainihin yinin ranar Juma'a, tun daren Juma'a har zuwa yinin ranar Juma'a, a yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ya ce: "Fa inna salatakum ma'rudatun alayya", saboda salatunku ana bujuro min shi, ana kawo mini shi. Wannan yake nuna ma wanda bai fahimci Allah ba, bai fahimci manzon Allah ba, shine wanda yake ganin shi fa ba zai wa annabi salati ba sai ya tafi gindin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga gida ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, akwai mala'iku da za su yi dakonsa su kai masa. Ka gani, salati ake wa manzon Allah kuma ba roƙonsa ake ba, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa ake roƙo? Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai mai ruwaya sai ya ce, sahabbai sai suka ce da manzon Allah: "Wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad arimta?" Ta ya za a bujuro maka da salatin miya manzon Allah bayan ka riɓe ka rididdige a cikin kabari? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ice da su: "Inna Allah azza wa jalla harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya." Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikin annabawa. Su annabawa ba sa riɓewa, yanda aka sa su a kabari haka suke har Allah ya tashi kiyama. Allah isa ana ganewa. Wannan yana nuna mana girman wannan yini na Juma'a. Wannan yana nuna mana daga cikin ayyukan da za mu riƙa a yinin ranar Juma'a, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. A wannan yini ne mai albarka Allah zai tashi alƙiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin abin da Imamul Hakim ya yi ruwaya: "Wala taqumu sa'atu illa yawmal jumu'a." Annabi ya ce alkiyama ba za ta taɓa tashi ba sai a yinin ranar Juma'a. Imamu Abu Dawud da Imamu Malik sun yi ruwaya ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wa ma min dabbatin", babu wata dabba, aw illa wa hiya musikhatu yawmal jumu'a, face tana faɗake, ta kasa kunne tana sauraro a ranar Juma'a, min hina tusbihu hatta taqlu ash-shamsu shafaqan min as-sa'ati illa al-jinni wal ins.
Ba wata dabba, in ji manzon Allah, a yinin ranar Juma'a face ta kasa kunne tun bullowar alfijir, tana jira ta ji ko yau za a busa ƙaho, tana jiran tashin alkiyama, in ji manzon Allah. Ya ce in ban da mutum da aljan, su ne tatattun gafalallu da babu ruwansu. Wani a ranar Juma'a ma yake rashin mutunci, wani a ranar Juma'a yake zuwa gidan karuwai, wani a ranar Juma'a yake shan giya, wani a ranar Juma'ar yake murza wiwi kafa a baki yana zuƙa, wani a ranar Juma'a ma zai zo masallaci ya sace takalmin mutane, wani ya sace wayar wani a ranar Juma'a, babu ruwansa ko a jikinsa. Kaga tinkiyar unguwarsu ma ta fi shi hankali da nutsuwa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato ainihin, kamar yadda aka yi ruwaya a cikin sahih na Ibn Hibban daga manzon Allah din, la tatlu'u shamsu ala yawmin khairun min yawmil jumu'a. Annabi ya ce babu wani yini da rana take fitowa a cikinsa wadda tafi yinin Juma'a alkhairi. A yinin ranar Juma'a akwai wani wato ainihi sa'atun la yusadifuha abdun muslimun wa huwa yusalli yas'alu Allah hajatan illa a'tahu iyyaha. Annabi ya ce a yinin ranar Juma'a akwai wani lokaci babu wani bawa da zai dace da wannan yinin yana roƙon Allah wani abu face Allah ya bashi abin da ya roƙa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai kamar yadda suke dogaro da ruwaya suka ce wannan yinin yana bayan sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana. Wasu daga cikin malamai suka ce kawai kai neme shi a cikin yinin ranar Juma'a, ka yini kana addu'a, kana zikiri, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma lokacin ɗan ƙanƙani ne, ba tsaho ne da shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama wannan yini na ranar Juma'a, yana keɓantarsa da ibada, ya bi ma'ana yana ƙara zage dantse cikin bautar Allah a cikin wannan yini na ranar wato ainihin Juma'a. Kamar yadda hadisi ya gabata kuma, ana so mutum ya yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a daren ranar Juma'a da yinin ranar Juma'a, a yawaita addu'a, a yawaita zikirin Allah. Imam Ibn al-Qayyim yana cewa salatul jumu'ati allati hiya min akadi furudil Islami, ice sallar Juma'a fa tana cikin farillai masu ƙarfi na wannan addini na Musulunci. Yace kuma sallar Juma'a wani idi ne, wani taro ne na Musulunci da yake tattara mutane a guri guda a haɗu tare a bautawa Allah. Ice babu wani yini da ya fi shi in ba yinin Arfa ba, in ji Imam Ibn al-Qayyim. Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi shi da waninsa ta hanyar Abdullahi ɗan Umar da Sayyidina Abu Huraira, suka ce sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akan mumbarinsa, kamar yadda yanzu nake faɗa akan mumbari, haka manzon Allah akan mumbarinsa suka ji shi yana cewa la yantahiyanna aqwamun awwadihimul jumu'ati, waɗansu mutane ko dai su daina abin da suke yi na ƙin zuwa sallar Juma'a da tozartar da sallar Juma'a, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuma Allah ya toshe zukatansu, alkhairi ya daina shiga, thumma la yakununna min al-ghafilin, sannan su zama cikin gafalallu, gafalallun da duk sanda aka faɗi alkhairi baya shiga zuciyarsu, baya shiga kunnensu, ba sa gane alkhairi, amma sharri yana zuwa ɗarab zai kama zuciyarsu, sai su ta aikata sharri har su mutu su je gurin Allah isa su a wuta. Saboda me ya jawo musu? Saboda tozarta sallar Juma'a. Imamu Abu Dawud da Imamu Ahmad sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa liqaumin, dangane da wasu mutane wanda ya takhallafuna anil jumu'a, suke kin zuwa sallar Juma'a. Mutane suna tafiya sallar Juma'a, su suna zaune a bakin layi. Mutane suna tafiya sallar Juma'a, su suna shagonsu suna cinike-cinike. Mutane suna sallar Juma'a, su suna majalisa. Mutane suna sallar Juma'a, su suna ayyukansu da suke yi, ba ruwansu kawai. Wataƙila sai sun ji an ce "Sawu sufufakum", sai ka gansu suna gudu.
Irin waɗannan mutane, manzon Allah ice laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi. Ice na yi yunƙurin wata juma'a ta zo sai na ƙi limanci, sai na ce wa wani, hau bari kai huɗu ba kai wa mutane sallah, ni kuma sai in fita ran gadi da wato ainihin kirare na da kayan kunna wuta na fita, in ji manzon Allah. Thumma uharriqa ala rijalin yatakhallafuna anil jumu'ati buyutahum. Annabi ya ce in je da su da gidajensu na ƙone su ƙurmus, haka na so na yi musu, in ji manzon Allah. Wannan yana nuna ma munin ƙin zuwa sallar juma'a. Amma akwai wa'anda ko a jikinsu za su ƙi zuwa sallar juma'a, su je su yi ta harkokinsu. Ya ku musulmi masu girma, ku sani cewa sallar juma'a tana da ladubba da dole ne a kiyaye su. Dole ne mu kiyaye ladubba wato ainihin na sallar juma'a, ba irin abubuwan da za ka gani ba a wannan zamani. Daga cikin cutar da mu da wayoyi da muke amfani da su suka yi shine lalata mana juma'ar mu. Kaga ana yin huɗuba, kaga wani ya ɗaga waya. Kaga ana yin huɗuba, kaga wani yana chatting. Kaga ana yin huɗuba, wani an kira shi ya yi fita, ya fita ya je ya amsa waya. Ka lalata juma'ar ka, baka da juma'a. Allah isa ana ganewa. Imam Ibn Hazmin yake cewa a cikin littafinsa Al-Muhalla, ike cewa wa fardun ala kulli man hadara al-jumu'a, wajibi ne akan duk wanda ya zo sallar juma'a, sami al-khutbata aw lam yasma, yana a inda yake zaune yana jiyo khutba ko an yi cikowar da yayi nisan da baya jiyo khutba, ya dai zo sallar juma'a yana jiyo huɗuba ko baya jiyo huɗuba, ice to wajibi a kansa Allah ya takallama, kar ya sake ya yi magana, muddata khutbatil imami bi shay'in albatta, lokacin da liman ya fara huɗuba har ya gama huɗuba, haramun ne magana ko me, kwata-kwata haramun ne magana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce ko wani kaga yana magana ka ce mar kai yi shiru, ce mar da kai yi shiru, to kai ma ka yi magana, faƙad lagauta, ka kawo wasa, ka lalata kai ma juma'arka, in ji manzon Allah. To ya kuma wanda ya amsa waya, ya wanda ma ya fita daga masallacin ya tafi ya je ya amsa waya? Ice illa taslima in dakhala hina idhin, sai dai sallama in ya shigo. Ya halatta in ya shigo masallaci ya yi sallama. Ya ce wa radda salami ala man sallama mimman dakhala hina idhin, haka in aka yi sallama to ya halatta kai kuma ka amsa wa wanda ya sallama sallama. Wa hamidallah ta'ala in aqasa, da kuma godiya ga Allah in yi atishawa. Ya halatta in kai atishawa ka ce alhamdulillah. Ka kalli fa, duk ba wa'annan zikiri ne, ba maganganunka ba ne, amma wai su ma sai da aka ce ya halatta sannan za ka yi. Da ba a ce ya halatta ba, su ma ɗin ba za ka yi ba. Wa tashmital atisi in hamidallah, da kuma cewa wanda ya atishawa yarhamukallah idan ya atishawa in ya ce alhamdulillah. Wa radda alal mushammiti, in aka ce ma yarhamukallah, to ya halatta kai ma kuma ka ce ghafarallahu lana wa lakum, ko kuma ko yahdikum wa yuslihu balakum, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wannan duk ya halatta. Yace wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama idza amara al-khatib bis salati alaihi, da yi wa manzon Allah salati. Yace idan malamin da yake huɗuba yayi muku umarni da ku yi wa manzon Allah salati, yace sallu ala nabi, to sai ku yi wa annabi salati. Amma bai ce ba ko salati ka ja bakin ka kai gum, ba lokacin yi ba ne, lokacin sauraron huɗuba ne. Wata amina ala du'aihi, da faɗin amin lokacin da mai huɗuba yake yin addu'a, wannan ma ya halatta. Wa ibtida'a mukhatabatil imami fil hajati ta'innu, da kuma yi wa liman magana cikin wata buƙata da ta taso da babu makawa a ciki. Yana cikin huɗuba za ka iya ɗaga hannu ka yi masa magana. Saboda me? Saboda hadisin wannan bawan Allah da annabi yana tsaka da Huɗuba kawai ya shigo masallaci ya ce, "Ya Rasulallahi, ka roƙa mana Allah, babu ruwa, ruwa ya ɗauke, ana cikin fari, dabbobi sun mutu, gonaki sun ƙone, mutane suna ta mutuwa, ka roƙa mana Allah ya manzan Allah." Annabi ya ɗaga hannu ya addu'a, nan take hadari ya rufe sama, akai ta ruwan sama sati guda. Bayan sati ya kewayo, wannan mutumin ya ƙara zuwa ya ce, "Ya Rasulallahi, ka roƙa mana Allah a tsai da ruwa, ruwa ya kashe dabbobi, ruwa ya lalata amfanin gona, ruwa ya rusa mutane, ruwa ya kashe mutane." Wannan yake nuna ma ashe ni'ima za ta iya halakar da kai. Da sun rasa ni'ima ta ruwan sama, sai suka roƙi manzon Allah, sai aka kawo ni'imar, kuma ni'imar sai ta haifar da irin matsalar da rashin ta ya haifar. Shi isa mai wayo har abada yana roƙon Allah ne ka ba mu abin da ya fi alkhairi. Allah isa ana ganewa. Wa mujawabatal imami mimman ibtada'ahu al-imamu bil kalami fi amrin ma faqat, da kuma amsa wa liman idan liman ɗin yayi ma magana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaka da huɗuba, wani ya shigo masallaci ya zauna, ya ce, "Kai, kayi sallah raka'a biyu ne?" Ice, "Ban yi ba." Kaga Annabi ya mar magana yana huɗuba, kuma ya bawa Annabi amsa. Sai Annabi ya ce, "To tashi kai sallah raka'a biyu kafin ka zauna," in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, wala yahillu an yaqula ahadun hina izin liman takallama, bai halatta ba ka cewa wanda yake surutu a masallaci in siti, shiru. Wani yana surutu a masallaci, bai halatta ba ka ce mari shiru, saboda kai ma ka yi surutun kenan. Ka kalli dan Allah, kaiwa makura wajen hana ka magana lokacin da liman yake huɗuba. Wani ma da yake surutu an hana ka ka ce mari shiru, to ya kai kuma haka kawai ka tsiri surutu ana huɗuba ɗin? Ya ce, walakin yushiru ilaihi aw yaghmizuhu, sai dai zaka iya ma ishara haka, ko in a gefen ka yake ka zungure shi, ko kuma in masallacin mara tiles ne, mai ƙasa ne, kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai yayi, ka ɗau tsakuwa ka maka masa. Ina jin an gane. Amma kai magana ka ce in sit, a'a, a'a, ba a yi. Kai ma ka yi magana kenan. Kaga anan ma Imam Ibn Hazm ya ce au yahsibuhu, ko ya jefe shi. Wa man takallama bi ghairi ma zakarna, ku kalli wannan maganar, ice duk wanda ya wata magana ba abin da muka yi bayani a sama ba, wanda hadisai ne suka tabbatar da su ya halatta a yi, zakiran, yana sane, a aliman bin nahayi, ya san manzan Allah ya hana ai wannan maganar, ya ce fala jumu'ata lahu, ba shi da juma'a. Kaga wanda ba su da juma'a ashe suna da yawa ko? To Allah ya sawwaƙe. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani al-Imam Ibn Hazm har yau yana cewa, wa man dakhala yawmal jumu'ati wal imamu yakhutub, duk wanda ya shiga masallaci liman yana khutba, falyusalli rak'ataini, to yayi sallah raka'a biyu, qabla an yajlisa, kafin ya zauna. Saboda me? Saboda hadisin Jabir da Imam Muslim yayi ruwaya ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace Annabi ya ce, iza jaa ahadukum yawmal jumu'a, idan ɗayan ku ya zo masallaci a ranar Juma'a, wa qad kharaja al-imamu, liman ya fito ya fara huɗuba, to falyusalli raka'ataini, yayi sallah raka'a biyu kafin ya zauna. Imam Ibn Hazm har ila yau yace, wa man lam yudrik ma al-imami min salatil jumu'a, duk wanda bai samu ba tare da liman wani abu na sallar Juma'a illa rak'atan wahida, sai raka'a ɗaya ya samu, awil julusa, ko bai samu komai ba, a zaman tahiya ya zo ya tadda liman, ka zo ka tarar an yi raka'a ɗaya, ko kuma sai a zaman tahiya ka tarar da liman, faqat zaman tahiya kawai ka samu, sai ce falyadkhul ma'ahu, to ya bi limamin. Ka zo an yi raka'a ɗaya, to kai sauri ka shiga sallah. Ka zo ka tarar zaman tahiya ake yi na ƙarshe, da ike dama tahiya ɗaya ake yi a Juma'a, to ka zauna kai sauri ka shiga sallah ka bi shi a cikin wato ainihin wannan tahiya ɗin. Ya ce falyadkhul ma'ahu wal yaqdi idza adraka raka'atan wahidatan wa in lam yudrik illa al-julusa, sai ya ce sai ya ci ko abin da ya rasa Ko da bai samu komai ba sai wato ainihin zaman tahiya. Idan ya zo raka'a ɗaya kawai ya samu, in ya bi liman to sai ya ci ko raka'a ɗaya. Idan ya zo bai samu komai ba sai zaman tahiya ya samu, to in kai zaman tahiya me ya wuce ka? Raka'a biyu. Sai ka tashi ka cika to raka'a biyu, kana yin wato ainihin karatu a sarari, in ji Imamu Ibn Hazmin. Kuma wannan shine daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin abin da wasu daga cikin malaman fiqhu suka tafi a kai ba. Al-ghuslu yawmal jumu'a, wanka ranar Juma'a dan yinin Juma'ar, dan cewa ranar ranar Juma'a ce, wannan wajibi ne. Ya tabbata a hadisin manzon Allah da Imamu Muslim ya ruwaya ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri, ya ce manzon Allah yana cewa ghuslu yawmil jumu'a, wankan ranar Juma'a. Da bambanci wanka dan sallar Juma'a da kuma wanka dan yinin Juma'a. Wanka dan sallar Juma'a dole kai wankan kafin ka zo masallaci. Wanka dan ranar Juma'a kuma za ka iya yin wankan a koyaushe a yinin Juma'a kafin rana ta faɗi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ghuslu yawmil juma'a, wankan ranar Juma'a, ala kulli muhtalimin, wajibi ne akan duk wani wanda ya fara mafarki, yana nufin baligi, wasiwakun, da kuma yin aswaki, wa yamassu min at-tibi ma qadara alaihi. Ice to kuma in ka samu turare ma ka shafa a wato ainihin ranar Juma'a din. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani cewa bai halatta ba a ranar Juma'a idan ka zo masallaci ka ringa tsallaka mutane, ka ringa raba tsakanin mutane. Idan ka zo ranar Juma'a masallaci, ka zauna a baya a inda ka samu guri, ka daina tsallaka mutane, ka daina raba kafaɗin mutane, kana ƙetara su, saboda haka ɗin akwai cutar da mutane. Imam Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Salmanul Farisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaghtasilu rajulun yawmal jumu'a, mutum ba zai taɓa yin wanka ba ranar Juma'a, wa ya taɓa haru, ya yi tsarki, ya kwalliya, mastata'a, iya iyawarsa, min ɗuhurin, na tsarki, wa yaddahinu, ya shafa mai, min duhunihi, aw ya masu min ɗibi baitihi, ya shafa turare daga turaren gidansa, thumma yakhruju fala yufarriqu bayna thnaini, sannan ya fita, ba inda ya fita za shi sai masallacin Juma'a. Ya je masallacin Juma'a, sai Annabi ya sa sharaɗin kuma bai raba tsakanin mutum biyu ba. Idan ya haka bai raba tsakanin mutum biyu ba, summa yusalli ma kutiba lahu, sannan ya sallaci abin da aka wajabta masa na sallar Juma'a, summa yunsitu, sannan ya yi shiru, in ji manzon Allah, iza takallama al-imamu, idan liman yana magana, bi ma'ana yana huɗuba. Duk wanda ya wannan, Annabi ya ce illa ghufira lahu ma bainahu wa baina jumu'atil ukhra, face sai an yafe mar abin da ya na zunubi daga waccan Juma'ar zuwa wannan Juma'ar da ya wannan aiki. Amma me sharaɗin? Ya yi wankan Juma'a, ya yi kwalliya, ya shafa turare, ya taho masallaci, ya zo kar ya raba tsakanin mutum biyu ko ya ƙetara su. Lokacin da liman yake huɗuba kar ya yi magana, a tada sallah ya yi sallarsa, to shikenan an shafe masa zunuban sati guda. Amma sai ya ƙetare tsakanin mutum biyu, ya lalata, babu shi a wannan falala. Sai ya magana ana huɗuba, babu shi. To yaya labarin liman ya yi huɗuba farko, ya zauna, kafin ya tashi sai kai magana, wannan baka da laifi. Ai Annabi ta yi lokacin da liman yake magana, lokacin da ko ya zauna bayan huɗubar farko kafin ya tashi zuwa ta biyu, ai ba huɗuba yake yi ba. Idan kana da wani surutu da ya zame ma dole yana cinka, kar ya ɓata ma ciki, kake so ka amayar da shi, to sai kai sauri kafin ya ci gaba da sallah sai ka faɗa, kafin ya ci gaba da huɗuba sai ka faɗa. Wannan kam baka da laifi. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani cewa Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ice tabbas manzon Allah yana cewa man igtasala yawmal jumu'ati, kaga wanka yana ta zuwa ko, wanda ya wanka ranar Juma'a, ghuslal janabati. Wani zai iya tambaya, wai ni ban iya wankan Juma'an nan ba, ya ake yin wankan Juma'ar? Annabi ya ce ghuslal janabati, irin wankan janaba ne. Ana ganewa? Mutum ya yi wankan Juma'a ranar Juma'a, wanka irin wankan janaba, sun maraha, Sannan ya sammako ya tafi masallaci, to za a bashi faka annama qarraba badanatan, za a bashi lada kamar yayi sadakar raƙumi. Raƙumin fa mai daraja, ja ƙusasshe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Miliyan nawa ne raƙumi? Za a rubuta ma lada kamar kayi sadaka da waɗannan miliyoyi ɗin. Annabi ya ce wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda shi kuma sai daga a lokacin na biyu ya fita ya tafi, shi kuma ladansa fa ka'annama qarraba baqaratan, shi kuma kamar ya ba da sadakan nagge, haka za a rubuta masa ladansa. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya fita a lokaci na uku, fa ka'annama qarraba kabshan, to shi kuma wannan kamar ya ba da sadakar raƙo ne akaran, mai manyan ƙahunhuna, ƙosashe tafkeke, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda ya fita ya je a lokaci na huɗu, fa ka'annama qarraba dajajatan, shi kuma kamar ya ba da sadakar kaza ce, kazar maja ƙosasshiya. Wannan manzon Allah ya ce wa man raha fi sa'atil khamisa, wanda ya fita ya je a lokaci na biyar, fa ka'annama qarraba baydatan, shi kuma kaman ya ba da sadakar kwai ne. To shi kuma kwan mu ce kaman ya ba da sadakar kwan jimina, ai ya fi daraja ko? Saboda shi Allah baya ruwa, ba zai zo sai ma ya ce kaman ka ba da sadakar kwai kuma ya zo baka ladan ya baka ka ba da sadakar kwan beni ba. Allah baya haka. Zai duba a kwan wanne ya fi daraja, saboda shi karimi ne, sai ya baka ladan mafi daraja. Allah isa ana tare da ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam ice fa iza kharaja al-imam, to ka kalli wannan. Amma idan liman ya fito ya zo ya hau munbari, hadaratil mala'ikatu, mala'iku da suke ƙofofin masallaci suna attendance, kowa suna rubuta lokacin da ya zo ana ba shi ladansa. Liman yana shiga masallaci kawai su ma sai su nannaɗe takardunsu sai su rufe. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce hadaratil mala'ikatu yastami'una dhikra, su ma sai su shigo masallaci su fara sauraron ba. Duk wanda ya zo bayan nan baya cikin listinsu, ba su san da shi ba, ya dai zo ya sauke farillar juma'a. To zai baka mamaki kaga mutum ya zo masallaci kafin liman ya zo, amma ya je can wani gefe yana zaune yana ta nanayensa. A gabansa liman zai zo masallaci ya gama nuku-nukunsa, limamin ya gama nuku-nukunsa, shi yana zaune yana kallon liman har liman ya zo ya shigo masallaci ya hau mumbari ya kama huɗuba, sai kuma ka gan shi ya taso ya shigo. To me kenan wannan? Me kenan wannan? Ka cutar da kanka, ka yi asarar lada da falala mai girma. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu dinga kiyaye ibadar Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan ne fa za mu ganganta in mun je lahira mu shiga aljanna. Yawmul faz'il akbar, lokacin da kowa zai firgita, har annabawa da manzanni suna cikin firgici. Da wannan ne ba za mu har haɗa mu ɗan ganganta mu je a shiga aljanna. Kana gefe kana ta tara zunubi, kana ta tara zunubi, amma ɓangaren ladanka kana sakaci, yana ta wucewa, yana ta wucewa. To in an je za a yi ma awo, ta ya za a yi ladanka ya rinjaye zunubin ka ka shiga aljanna? To yanzu waye ya rage mana? Shi kuma wanda hamma limamin ya gama huɗuba ya idar da sallah bai zo ya yi sallar ba, shi kuma mai matsayinsa? Imamu Ash-Shaukani a cikin littafin Nailul Autar yake cewa annal jumu'ata, ita fa sallar juma'a, iza saqatat bi wajhin min alwujuhi, idan ta kubcewa mutum ta wata fuska daga cikin fuskoki, almusawwigatu, wadda zaka iya rayawa, duk me ko me zaka iya rayawa, abin da zai iya sawa mutum ya rasa juma'a, ice ka rayo shi. Idan juma'a ta kubce masa, layyajib ala man saqatat anhu ay yusalli adh-dhuhra, to fa ba wajibi ba ne ba, ba a dora mar ba, ba wanda ya ce mar ya je sallar azhar, in ji Imamu Shaukani. Wannan maganar kuma ya faɗi ta tun yana raye, Mu ma mun ci gaba da maimaitawa, masu loda mutane su je su sa su suna yin sallar azahar har yanzu sun kasa kawo dalili a addinin Allah, su kawo aya ko hadisi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce in ka rasa juma'a ka je ka yi azahar. Imamu Shaukani ya ce wa ilaihi zahaba Ata, ice wannan maganar ita ce maganar Imamu Ata. Hukiya zalika anhu fil bahri, an hakaito wannan a cikin daga gare shi a cikin Albahar. Yace wa zahir, maganar da take fili karar daga manzon Allah, annahu yaqulu, akai maganar da take fili a zahiri, annahu yaqulu bi zalika alqa'iluna bi anna aljum'ata hiya al-asl. Ice waɗanda suke faɗar wannan maganar su ne waɗanda suka tafi akan cewa ranar Juma'a fa ita ce asali. Kuma kai ma ka sani, mu nan kowa ya sani, ranar Juma'a kam me aka wajabta maka, sallar azahar ko sallar Juma'a? Sallar Juma'a. Idan ka ce sallar azahar ita ce asali, Juma'a wai maimakon azahar ce, kenan in mutum ya ƙi zuwa ya yi Juma'a ya je ya yi azahar, shi ya ma fi ka falala, don shi yake kan asali. Zuwa aka ce ma asali ga wani abu a maimakonsa, amma ka yi kaza. To ka yi wannan asalin shine ya fi falala ko ka yi maimakonsa? Ka yi asali shine ya fi falala. To in ka ce ran Juma'a asali sallar azahar ce, a maimakonta ne ake yin sallar Juma'a, kenan idan na ƙi yin Juma'a na je na azahar, na mafi wanda ya Juma'a falala kenan, tunda ni ina kan asali, shi kuwa badal ya je yayi, maimako yayi. Ko ba a gane ba ne har yanzu? To kuma babu wanda zai kalle ka ya ce ma ran Juma'a in kai azahar ka wanda ya Juma'a. Kenan ran Juma'a me aka wajabta ma? Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Juma'a aka far. Babu ma a kamus ɗin manzon Allah babu azahar ranar Juma'a, ba a santa ba, ba wata azahar ranar Juma'a. Juma'a aka wajabta ma. Saboda girman wajabcinta ma fa yinin ma sunansu ɗaya da sallah. Sai Imamu Shaukani ya ci gaba da bayani, ya ce wa anta khabirun bi anna allazi taradahu Allah. Kai kwa mai karatu, wanda kai karatu a littafi na Nailul Autar, wanda muka ciro wannan maganar a ciki tun daga farkon Kitabul Jumu'ati, bayani da na ringa yi ma mai tsaho zuwa yanzu ƙarshensa da nake ma ɗauraya, ka karanta ka gani mun kawo ma daga manzon Allah cewa abin da aka wajabta wa mutane ranar Juma'a akan bayi, yawmal juma'a, huwa salatul juma'a, shine sallar Juma'a. Juma'a aka farlanta ma. To yanzu wani ya zo ya ce ma za ka yi wata sallar a maimakon Juma'a in ka rasa Juma'a. Sai Imamu Shaukani ya ce fa ijabu salatin zuhuri, wajabta wa mutum ya sallar azahar, alaman tarakaha, akan wanda ya bar sallar Juma'a, li'uzrin, saboda wani uzuri, aw li ghairi uzrin, ko kuma ba tare da uzuri ba, da uzuri ko ba uzuri, yace muhtajun ila dalil, wannan yana nema buƙatar dalili daga Allah ko manzon Allah. Ice wala dalila yasluhu litamassuki bihi ala zalika fima a'lamu. Ice babu kuwa wani dalili da yake da ƙwarin da za a yi riko da shi cikin abin da ni na sani. Wanda ya fi Imamu Shaukani sani kuma ya kawo mana dalilin. Mutane su ji tsoron Allah, su ringa gaya wa bayin Allah abin da manzon Allah ya koyar. Cewa mutane za su iya yin azahar a maimakon sallar Juma'a yana daga cikin abin da yake ba su ƙofa su sakaci su rasa sallar Juma'a. To sai yanzu wani dalili yasa baka samu Juma'a ba, kuma an ce ba za ka yi azahar ba, me za ka yi? Sallar Juma'a za ka yi. Ka je ka samu ɗan uwa, ku biyu ku yi sallar Juma'a. In kun ga dama, ɗaya wa ɗaya huɗu ba, ya tashi ya faɗakar da shi, ya ja hankalinsa, ya gaya mar gaskiya, ya ji tsoron Allah. Da Hausa ne zai yi, in ya iya Larabci, in bai iya ba, in Turanci ya iya, inda Chinese zai yi ko da Turanci, in Yarabanci ko in Yamuranci ya iya, ya yi huɗu ba, ya zauna, ya tashi ya ƙare ma huɗu ba, ya ce tashi mu yi sallah. Duk in ba a yi huɗu babba ma, huɗu ba ba wajibi ba ce, huɗu ba ba wajibi ba ce. Da wata ran zan makara a nan, kuna ta jira na, in zo kawai in ce ku tashi mu yi sallah, shikenan, ba a saba wa Allah ba, ba wajibi ba ne.
Allah isa ana ganewa. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Fas'au ila dhikrillah. Wannan zikrullah a nan aka samu saɓani cewa meye matsayin huɗuba ne. Wasu suka faɗa fassara fas'au ila dhikrillah, zikirullahi a nan suka ce huɗuba ake nufi. Tunda huɗuba ake nufi, to huɗuba kuma wajibi ne. Amma malamai suka ce ba haka ba ne, zikirullahi a nan gurin sallar juma'a ake nufi. Allah isa an gane. Saboda ai ka kalli farkon aya, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati, idan aka yi kiran sallah, sai kuma a ce ma ka tafi huɗu ba. In aka yi kiran sallah, me ake tafiya yi? Sallah. Saboda haka sallah ake nufi, huɗu ba wajibi ba ne ba. Allah isa an gane. Kai, wannan Imamu Shaukani ya ce da mutum biyu ana yin sallar juma'a, kuma wannan shine zancen da ya fi ƙarfi. Maganar da Malikawa suke yi, sai mutum 40, sai mutum akwai masu 60 ma, akwai wanda suka ce ma sai 80, a sai a babban masallacin, duk ba haka ba ne. Haka aka sa mutane a korona suka ringa rasa juma'a ba gaira babu dalili. Ranar juma'a kaga mutane sun taru a masallacin unguwa sun cika, kuma wai su yi sallar azahar. Kamar yaya? Ku zo ku taru a masallaci ku yi sallar azahar, a ina aka samu haka? Kuma Allah yana nan zai yi mutane hisabi da su da waɗanda suka sa su suka dinga yi. Wallahi Allah ba zai bari ba. Kuma ka yi wa mutane magana, ka samu wani ya ci mutuncin ka, ya zage ka, maimakon in ka faɗa sai ya ce ba haka ba ne, a ɗebo littattafan musulunci a baza. A ba haka za a zazzagin ka zai ƙari ƙarya ne kaza, a zazzage ka. Saboda yanzu abin da ya fi girman hujja a gurin mutane zagi, zagi, ba ilimi ba, ba karatu ba. Ilimi yana can, yana nan a cikkunan littattafai, a fasa cikinsu a gani, amma ba za a yi ba, sai dai a ci mutuncinka, a zage ka. Sai dai Imam Ibn Hazmin shi a Muhalla ya kai ko kai kaɗai ne ɗaya tal, sallar juma'a za kai. Sai ce amma kuma raka'a huɗu. To wannan maganar tasa har yanzu ban fahimci me yake so ya ce ba, sai dai in an bushi iska an kuma koma ana karantawa yau da gobe har in gane, amma ban gane ba. Kuma Imam Ibn Hazmin, sallar juma'a kuma raka'a huɗu, kaman yaya? Ban gane ba. Amanar ilimi kenan ko? Ban gane ba. A hankali sai nan gaba wataƙila a gane. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani Allah yana cewa fa idza qudiyatis salatu. Duk wannan fa abubuwan sharuɗa, dokoki da kaza, Allah fa ba matsa muku zai ba, Allah ba hana ku rayuwar ku zai ba. Sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan aka idar da sallar, kai haƙuri ka kiyaye dokokin, to fantashiru fil ardi, ku watsu a ban ƙasa, kowa ya shiga harkar gabansa, wabtagu min fadlillahi, ku nemi falalar Allah, wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kuna neman duniyar ku, wala tansa nasibaka min duniya, kuma kuna ambatan Allah, kuna zikiri, kuna salati, kuna istighfari. Allah ya datar da mu cikin waɗanda za su ringa yin daidai, suna yi wa manzon Allah da'a, suna aiki da abin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Allah muke roƙo ya datar da mu cikin abin da yake daidai ne, ya kuma karɓi ayyukanmu, ya sa dan shi muke yi. Allah muke roƙo ya sassauta mana kuncin rayuwa da ake ciki. Allah muke roƙo ya riƙe hannun waɗanda suke zaluntar mu, suke gana mana azaba, suke ɗanɗana mana kuɗar mu. Allah, kar ka kama mu da zunubin wawayen cikin mu. Allah, ka sassauta mana. Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah, da garuruwan mu, Allah, da unguwannin mu, Allah, a cikin gidajen mu. Allah, ka yalwata mana. Allah, idan ka karɓi rayuwa, za ka karɓi rayuwar mu, Allah, ka karɓi rayuwar mu muna muminai. Allah, ka sa ran da za mu gamu da kai ita ce mafi farin cikin yini a gare mu. Allah, ka azurta mu da aljanna ranar alƙiyama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.